شر الوسواس الخناس.
الذي يوسوس في صدور الناس.
الذي يوسوس في صدور الناس.
من الجنة والناس.
من الجنة والناس.
Alhamdulillah, wannan shine karatun sauka ɗalibai. Abu na farko, ina taya ku murna da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddari a wannan lokaci kun sauƙi Alkur'ani mai girma a haddace da kuma a sauke, wanda yake ku sani cewa wannan kamar kun sa ɗan bani a wajen fara neman ilimin Qur'ani, ba ko fara ba. Farawa da aka yi shine an taka hwaihwai wanda zai ce sama, amma akwai sauran aiki gare ku ga abin da ya shafi wannan Alkur'ani mai girma. A yanzu ne wasu suka yi magana akan ruwayoyin Alkur'ani, ƙira'a 10 da. Sun fara tun daga Imamu Nafi Madani, wanda ke da Imamu Qalun da kuma Imamu Warshun Annafi. Sannan suka zo ga Abdullahi ibn Kathir al-Makki, suka yi magana akan Albazzi da kuma Imamu Muhammad bin Qunbul. Sannan suka zo ga Uri al-Basri, sannan akwai Imamu Susi. Ga Abdullahi ibn Amir Shami, wanda ke da marwaita guda biyu, akwai Imamu Hisham da kuma Ibn Zakwan. Sannan aka zo ga Imamu Asim al-Kufi, wanda ke da marwaita guda biyu da suka hada da Abubakar Shu'ba bin Ayyash da kuma Hafsun an Asim bin Sulaiman al-Kufi. Sannan aka zo ga makaranci na shida, shine wato Imamu Hamza bin Habib Zayyati, wanda ke da marwaita guda biyu, yana da Khalaf da kuma Khallad. Sannan muka zo ga Imamu Ali Kisa'i, wanda ke da marwaita guda biyu, akwai wato Abul Harith al-Duri, sannan Abul Harith al-Layth da kuma Duril Kisa'i. Waɗannan su ne ƙira'o'i guda bakwai da marwaita guda 14. Sannan guda uku saura, muna da Abu Ja'far al-Madani, wanda ke da marwaita guda biyu, yana da Ibn Jamma. Yara, iyayen yara da yawan mu mukan tura 'ya'yanmu makaranta su koyi Alkur'ani, su sauke, su haddace, su koyi ruwayoyi, su iya tafsiri, su iya kaza, su iya kaza, har ya zama sun ciyo musabaka har ta duniya ma. To amma kuma sai ya zama su iyayen ba su zuwa makaranta. Ma'ana a can baya ba su yi karatun ba, ƙila ko an tsaya tunanin boko, ana boko ko ma ba a yi boko ba, ba a yi arabiya ba, to kuma yanzu ba lokacin yi. A'a, tsufa bai hana mutum ya yi karatun addini. Wato kada mutum ya doka cewa ya shekara 50 ko 60 ko 70, to shi yanzu ya wuce karatu, bayan can da bai yi ba. A'a, ka yi karatun ya zama ma'adaratan ila rabbikum, ya zama yankan hanzari ne a wurin Allah. Wani dattijo kan shekara 65 ya taba zuwa wata makaranta ta 'yan ƙananan yara masu karatun alifin ba'un da Fatiha da kula a'udhu birabbin nasi da sauransu. Sai ya zauna ana koya mai karatu ga allo, an rubuta mashi alifun ba'un, alifun ba'un, ita ke ta yi tsawon yini, tsawon yini ita ke. Kuma ya dawo gobe ya mance, sai an sake da shi alifun ba'un. Sai da kwana 7 yana alifun ba'un. Wani malami ya taso da almajiransa za su wuce kan hanya, sun baro garinsu za su je sirani da almajiransa. To ba malamin ba, hatta da almajiransa manya-manyan makaranta ne na Alkur'ani da fiqhu da sauran hadisai. To bayan sun zo sun iske wannan dattijo yana alifin ba'un, sai suka ce ma malamin su, amma dai malam wannan ya makara, wannan dattijo ya makara, sai yanzu da shekarun shi kusan 60 da wani abu yake alifin ba'un, ya makara. Malamin nasu bai ce masu komi ba, aka ci gaba tafiya. Ana cikin tafiya sai kuma a game da wani dattijo irin wancan dattijo mai alifin ba'un. To gashi kuma an game da shi yanzu ana rawa 'yan mata, yana shiga gaba ana komawa baya da shi, ya yi gaba ya baya. Sai malamin sai buɗe baki ce, to kun ga wanda ya makara nan, wanda har yanzu shi bai daga ciwo ba, shi yanzu har yanzu bai gano cewa ya makara ba. To wannan shine makararre wanda har yanzu bai gane inda duniya take ba. Biyar To ka kasance cikin huɗu daga cikinsu, kar ka yadda ka zanka an na biyar, domin na biyar halakakke ne, ɗan wuta ne, ɗan jahannama ne. Manzo Allah yake cewa na ɗaya, kun aliman, ya zama kai ne malami mai karantar ɗalibai. Ka san ba a zama malami sai an je wannan zaure, an je wancan makaranta, an ta aika littafi kaza, an karanta Qur'ani wuri kaza, an yi tafsiri wuri kaza, sannan za a tara ilmoma ka zama malami. To ka zama malami, kai ne ka tara ilimi kana ba ɗalibai. In baka samu zama malami ba, aw muta'alliman, to ka zama mai neman ilimi, kai ne ɗalibi wanda ke zuwa wurin malami ya koya. In baka zama ɗalibi ba, sai ka zama aw sa'ilan, ka zama mai tambaya.
Idan muka bar shi aka koma filin ƙwallo da kalle-kallen fina-finai, to kun san wannan zai zama wani tarihi, domin za a neme shi a rasa. So wannan ƙalubale ne ga iyaye, ya kamata ku zo ku ba da haɗin kai da malaman nan. Wa'annan yaran yanzu suka fara, kamar da malamai suka faɗa, me za a yi? Sannan kuma yanzu ƙur'anin nan sun san shi, to zai zama hujja a kansu in ba su san ma'anar shi suka yi aiki da ita ba. Yanzu wanda yake jahili ne bai san shi ba, yana da ƴar dama dama fiye da wanda ya sani yake aiki. So ina fatar iyaye za ku haɗa kai da wayannan malamai wanda ke muna yi musu godiya kan wannan hubbasa da ƙoƙari da suka yi, Allah ya saka musu da alheri. To zo ku haɗa kai da su a ga cewa waɗannan yara wani tanadi za a yi musu don su ci gaba. Yanzu karatu ya fara. So ina fatar waɗannan yaran namu Allah ya musu albarka, su kuma malamai da suka wannan hidima Allah ya ba su lada, Allah ya saka muku da alheri. Assalamu alaikum warahmatullah.